Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar yadda muka saba ba da gudunmawa game da cututtuka tare da kuma fa'idodi na ganyayyaki da kuma itatuwa da tsirrai, insha Allah yau ma za mu ɗora game da wannan abubuwa. Za mu ɗauki wata gaɓa wadda ko kuma gaɓoɓi wanda cutukan kamar yanzu yayinsa ake a wannan lokaci, musamman a lokaci na zafi. Na farko, wannan dai gaba ita ce matsala ko kuma cuta ta ɓangaren hypertension, wato blood pressure, wanda ake cewa hawan jini da Hausa, da kuma matsalar ciwon ɓarin jiki, paralysis, da matsalar stroke, matsalar rashin bugawar zuciya yadda ya kamata har ya haifar da hypothalamus matsala, daga nan shi ma zai a samu ita wannan paralysis ɗin. To, abu dai na farko wanda yake haifar da ita wannan matsala na ɓangaren blood pressure, na ɓangaren hawan jini, shine akwai ruwa da Ubangiji ya sanya shi a cikin ƙoda wanda ake kiranta da gudatul kazari, wato adrenal gland a Turanci, tana nan a saman ƙoda. To, wannan ruwa daga cikinta yake fitowa wanda ake kiransa da aldosterone hormone. Amfanin wannan ruwa daidaita neurotransmitter. Wannan neurotransmitter ɗin ita ce take kula da temperature ta jikin mutum, ita kuma wadda ba a buƙatar ta kasance sama da 37 cm a yadda ake buƙatar ta, kuma ba a so ta yi ƙasa da haka. To, idan aka samu cewa wannan ruwa na aldosterone hormone ya ƙone, ko kuma ƙwayoyin cuta na ɓangaren bacteria sun shiga sun tsotse shi, ko kuma ya yi ƙaranci, to sai jikin mutum gabaki ɗaya sai ya rikici. Bloodstream, white blood cell da red blood cells, da ɓangaren su glucose, su ɓangaren cholesterol, da dukkan wasu sinadarai da suke cikin wannan jini, sai ya zama cewa ba sa gabatar da ayyukansu yadda ya kamata. Daga nan sai ya zama cewa jinin mutum ya iya kasance a 80 to 70 yadda ake so ya kasance a jikin mutum, a ƙasa kenan, wato down. A sama kuma up ana so kasance 120 to 130. Idan aka samu wannan matsala ta ƙarancin wannan ruwan na aldosterone hormone, to sai tashi daga wannan position ga baki ɗaya sai ya rikice, ko dai ya ringa mutum ƙasa yana tafiya 60, yana tafiya 50, ko kuma ya sama ya ringa tafiya 140 zuwa 150, har 190, har 200 ma yana zuwa, wanda kuma hakan matsala ne ga mutum. To, don haka idan mutum yana so ya kare kansa da wannan matsala, to dole ne a ce ya koma yin amfani da vegetables ɗanyu waɗanda ba su bushe ba. Misali, za ka iya ɗaukar zogale, yana ɗauke da sinadarin folic acid a jiki wanda yake hana jini ƙonewa. In ka ɗibi kamar cikin hannu, ka samu ruwa kofi 2, ka zuba a blender, ka markaɗa shi, ka sha kofi 1 da safe, ka sha kofi 1 da daddare, to ko da ce duk sati ne ko duk wata, idan kana yin haka zai iya baka kariya as a preventing ga shi wannan hawan jinin. Yin amfani da dafaffen zogalen kana ci ba tare da kuli-kuli ba, shi ma yana taimakawa. To, wannan shine fa'ida wadda mutum zai iya yin amfani da ita gurin kare kansa, ko kuma idan hakan ya faru da shi, to ga abin da zai yi amfani da shi. Sannan abu na biyu, sign and symptom. Idan blood pressure ya samu mutum, zai ringa yawan yin ciwon kai, sannan zai ringa yawan kasala, sannan a wani lokaci ma ba zai ringa yin bacci ba, ko ya kwanta baccin zai ringa farka, ko kuma ya ringa yin mafarkin nama, ko kuma mafarkin makabarta, ko kuma mafarkin jini. To, duka wannan alamu ne cewa jininka ya samu matsala, ya tashi daga matakin da ake buƙatarsa ya tafi wani abu na daban. To, idan wannan kuma matsaloli sun faru ga ɓangaren magani, da wancan mun ba da kariya ne ɓangaren preventing, to mutum yakan iya samun shi garin zogalen Aƙalla mutum ya samu kaman cokali 5, za ka samu garin kuka aƙalla cokali 2, sannan za ka samu citta aƙalla rabin cokali, za kuma ka samu abin da sha ɓangaren bagaruwar ƙasa, ita ma aƙalla ka samu kaman cokali 4, ka haɗa su guri guda, ka zuba su a mazubi mai kyau, ka ringa yin amfani da teaspoon guda 2 a cikin kunu ko koko sau biyu a rana, wato da daddare da kuma safe, amma ba a sha a cikin shayi. To wannan shine takaitaccen bayani game da shi wannan abin da ake kira da hypertension, wato blood pressure, wanda ake kira da me, wato hawan jini. Insha Allah, ga dukkanin wanda yake buƙatar ƙarin bayani ko kuma fa'ida, to ya iya tuntuɓar mu a number waya kamar haka: 080 90 51 35 12. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.